Jangudu, haba, irin wannan hamma haka kamar wanda zai ci babu, wannan hammar taka ai sai ka cinye sorayen da suke wajen nan baki ɗaya. Tanimu, ba za ka gane ba, ni kaɗai na san abun da nake ji a jikina. Wai shin menene yake faruwa a unguwan nan tamu? Na ga mutane sai nan haka haka suke yi, ko dai ana taro ne ko ana gangami? Kai, ashe ba ka da labari. Kar dai ka ce min, wannan Fatima mai zogalen ce da nake jin labarinta take saidawa a nan unguwar tamu. Ƙwarai da gaske. Ni fa na she, na ji tun ɗazu sai wani ƙamshi nake ji wanda ban taɓa jin irinsa ba, ga kuma wani dogon layi tun daga nan ina hango shi. To, Fatima mai zogale ce ta tare a nan unguwar taku kuma take siyar da zogale. Kai yanzu ina ka nufa kake irin wannan sauri haka? Ni ma yanzu haka wajen Fatima mai zogale zan je, kuma nake irin wannan saurin sabida kar ya ƙare. Shikenan, mu tahi can ɗin. Fatima mai zogale, don Allah ki taimake ni, ki taimaki abokina. Tun shekaran jiya bai sa komai a cikinsa ba. Zogalenki kaɗai yake da buƙata. Haba bawan Allah, don Allah ba ka ganin layi a wajen nan? Ai na ce Allah, kuma na san akwai ki da kirki kamar yadda muke ji a bakunan mutane. A yi mana wannan alfarmar, a ba mu mu ci arziki yau ɗin nan. Tom, shikenan, tunda sun yi maka wannan alfarmar, ni ma ga ta na yi maka, gashi. Godiya muke sosai. Yawwa, kai, amma zogalen nan zai yi daɗi sosai, ga ƙamshi. A gaskiya, na yarda da zogale ya fi kaza, haɗi ma babu. Bari na shiga gida na kama ruwa, ko na samu na ci shi cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Ubanki za ki shi. Ubanki za ki shi. Yau sai na ga uban da ya tsaya miki.
Kai, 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 la'ila. Haba, haba Jangudu, ba za ka bari ba, ba ka ji? Haba, Jangudu, ashe ba za ka bari ba. Ka kama akuya sai bugu kake, kamar wanda aka aiko shi, ko taka ce, ai sai haka. Ko kashe ta za ka yi, kowa ya huta.
Haba Tanimu, ai ko akuyar Baffa ce ta yi mun abun da ta yi, abun da ya fi kisa zan iya.
Kai yanzu, kamar ƙungiyar nan ta masu kare haƙƙin ɗan adam, su ma fa dabbobin nan ba a bar su a baya ba, suna da wannan ƙungiyar wanda za su kare haƙƙinsu. To idan yanzu sun ganka a wannan yanayin, me za ka ce da su? Wai tukunna, wannan akuyar me ta yi maka kake mata wannan dukan? Kawo wuƙa.
Tanimu, ina zogalen da muka je muka sayo wajen Fatima mai zogale?
Yo, bayan na dawo gida, sai na ajiye zogalen, na je don na kamo ruwa. Kawai sai na dawo na tarar da akuyar nan ta cinye min zogalen nan tas.
Shi ne kake mata dukan kawo wuƙa?
To Tanimu, bari ka ji, ai ko akuyar mai gari ce, haka zan yi mata.
God have mercy upon us.
Kai, ni fa bara ka ji, in na gama wannan dukan nata, rijiyar can zan je na jefa ta, kowa ya huta da mugun iri.
Ashe ba ka da hankali, ka zauce.
Me nake ji? Kisa? Akuya za a kashe? Ashe ka shirya tafiya magarƙama.
To yallaɓai, barka da zuwa.
Yawwa, na ji akuya tana kuka, da alamun bugunta ake. Ƙwarai da gaske, ni ne nan nake bugunta, zogale na ta cinye min. Da alama baka san ni ba. Eh, ban san ka ba.
To wannan shi ne shugaban masu kare haƙƙin duk wata dabba a garin nan, kamar yadda na faɗa maka a baya.
A bashi haka, yanzu ya gane ni, zan tafi da shi a yi masa hukunci daidai da laifinsa. Kofural Ɗanladi. Yes, sir. A tafi da shi. Haba Tanimu, ka ce wani abu mana, do Allah kar ka bari su tafi da ni, do Allah.
To ni yanzu me zan ce? Ai doka ta fi ƙarfina, kuma na gaya maka maganar gaskiya ba ka ji ba. Daman an ce, duk wanda bai ji bari ba zai ji hoho. A sauka lafiya.
Haba Tanimu, haba Tanimu, ka taimake ni, ka taimake ni.
Danna mana wannan jan abin, yawwa, danna mana shi, danna mana wannan subscribe button, yawwa, to sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shi ne za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai sosai, don da ku muke alfahari.